Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan wata na Ramadana, wata mai albarka, ya zo muku.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Karatunmu na yau yana bayani ne akan ziyarar mara lafiya, ko in ce ladubba da aka so mutum ya yi amfani da su a lokacin da ya ziyarci mara lafiya. Hadithi na fari: عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل على مريض يعوده قال له: لا بأس، طهور إن شاء الله، لا بأس، طهور إن شاء الله. أخرجه البخاري في صحيحه. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعوذ بعض أهله، يمسح بيده اليمنى ويقول: اللهم رب الناس، اللهم رب الناس، أذهب البأس، اشفه وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. متفق عليه. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من عاد مريضا لم يحضر أجله فقال عنده سبع مرار: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، إلا عافاه الله من ذلك المرض. أخرجه أبو داود وصححه الألباني. Tarjama wannan hadithai, hadithi na fari. Hadithin farko, Malam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito wannan hadithi ta hanyar sahabi da ake kiransa da Ibn Abbas, ainihin Abdullahi ɗan gidan Abbas, yadda Allah tabbata gare sa da shi da ma'aifinsa. Kun san ma'aifinsa babban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Da ma'aifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma'aifin wannan sahabi mai suna Abdullahi wa da ƙani ne, da Al-Abbas da ma'aifin manzon Allah wa da ƙani ne. Wannan sahabi da Allah tabbata gare sa yake cewa: kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ala maridin ya'udu qala lahu. Manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare sa ya kasance idan ya shiga gurin mara lafiya saboda ka mishi ziyara, ganin cewa ba da lafiya, yana ce mishi, yana cewa mara lafiya: la ba'sa, tahurun insha Allah. La ba'sa, yani kada ka ji komi, wannan rashin lafiya da ta same ka, wannan rashin lafiya da ta same ka, a wanke zunubinka ne insha Allah. Wanki ne game da zunuban da suke tattare da kai insha Allah. Shine la ba'sa, tahurun insha Allah. Ya kamata mu ma mu riƙe duk lokacin da muka je wajen marasa lafiya, awwal abin da ya kamata mu yi amfani da shi, mu yi amfani da lafuzzan da suka zo a cikin hadisi game da abin da za ka gaya wa mara lafiya, sannan kuma mu kawo namu da muka saba na al'adunmu, irin misali sannu da jiki, kuma da irin Allah ya sawwaƙe da makamantan irin haka nan. To kun gani, in muka yi amfani da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka gabatar da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu kawo namu amma mu yi, yana da kyau. Ba laifi ba ne ba, lakin ina zance a game da abin da ya fi cancanta a yi. In ka fara gabatar da namu misali na wanda muka saba, sannu da jiki, kuma ya jiki da makamantan haka, abin da muke Allah yaye da sauransu da makamantan irin addu'o'in da muke yi wa marasa lafiya, kuma sannan muka wannan ba laifi ba ne ba, lakin yana zancen abin da ya fi cancanta mu yi, abin da ya fi dacewa mu yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. A taƙaice dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya je wa mutumin da yake rashin lafiya ziyara, yana ce mishi: la ba'sa, tahurun insha Allah. Sawa'an mace ce ko namiji, mutum zai iya faɗin haka cewa la ba'sa, tahurun insha Allah. Wannan hadisi Malam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito shi. Hadisi na biyu, Malam Bukhari da Muslim suka rawaito su, Allah ji kansu da gafara, sun rawaito shi ta hanya da na Aisha, yadda Allah tabbata gare ta, take cewa lalle manzon Allah, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana yi wa iyalansa addu'a cewa Allah ya kare su, ko kuma a lokacin da suka yi rashin lahiya kuma yana musu addu'a, yana cewa, yana shafawa jikinsu, yana shafa jikinsu da hannun shi na dama. Yamsahu bi yadihi al-yumna wa yaqul, ya kasance yana shafawa, yana shafa jikinsu da hannun shi na dama, kuma yana cewa: Allahumma rabban nas, Adhhib al-ba's, ishfihi wa anta shafi, la shifaa illa shifaa'uk, shifaa'an la yughadiru saqama. Allahumma rabban nas, adhhib al-ba's, ishfihi wa anta shafi, la shifaa illa shifaa'uk, shifaa'an la yughadiru saqama. Wani lokacin misali a ce yaronka baya jin daɗi, ko ɗiyarka, ko matarka, ko kuma misali mata ce ƴaƴan wani daga cikin ƴaƴanta ba sa jin daɗi, ko mijinta, ko kuma ƙaninka, ko wanka, ko ma'aifanka, ko kuma mace a ce ma'aifanta, ko ƙannanta, ko yayyinta, da makamantan irin haka dai. Wani naka, wani daga cikin danginka, jikanka misali, ko jikanninku, sai mutum ya ɗora hannu a lokacin yaron da yake kwance, ko a lokacin mutumin da yake rashin lafiya da yake kwance, ya ɗora hannu akan cikin shi, hannun shi na dama, sai mutum ya dinga faɗin wannan addu'a cewa Allahumma rabban nas, adhhib al-ba's, ishfihi wa anta shafi, la shifaa illa shifaa'uk, shifaa'an la yughadiru saqama. Irin haka aka so mutum ya, ko da mutum a, ko da kai da zaka yi addu'a nan akan shi ka ɗora hannun naka, ka ɗora hannunka akan shi, sai ka dinga ɗora ɗan kan shi ne misali yake mai ciwo, ko kuma jikin shi ne zazzaɓi ne misali, ko kuma ko rashin lafiya ce in ya kwance, an so mutum ya dinga yin haka. Wannan duk kamun aje, tun kamun aje wajen maganin likita da maganin gargajiya da sauransu. Tun kamun neman wannan maganin a fara da wayannan addu'o'i yana da kyau. Sannan kuma a nemi sauran. Wannan cana iya da kyau, ba cana ba wajibi ne a yi haka sannan a yi wancan ba. Dan saboda ya kamata a dinga bambantawa tsakanin maganganu da lafuzzan da suke nuna wajibcin abu da wanda ba sa nuna wajibci daga cikin kalmomi. Haka ya kamata a yi, sannan kuma a nemi abin da yake koma bayan haka. Haka muka zo ta fuskar da ya fi dacewa, ya kamata mu yi addu'a, mu yi abin da shari'ar musulunci ta karantar da mu, sannan kuma mu nemi wasu abubuwan daga baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. A taƙaice da wannan addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi bai yi bayani ba so nawa za a yi, ko kuma sahabiya illihiya wadda ita ce ta rawaito wannan hadisi, uwan mu'minin na Aisha da Allah tabbata gare ta, bace ba ga adadin addu'a da ka samu kai so ɗaya ko so biyu ko so uku ko so fiye da ganima, ba tare ka iyakance ba. Ka samu kai so uku ko so fiye da haka ma. Allahumma rabban nas adhhib al-ba'sa ashfihi wa anta shafi. In mace ce ka ce ishfiha wa anta shafi, la shifaa illa shifaa'uk, shifaa'an la yughadiru saqama. Allahumma rabban nasi adhhib al-ba'sa ishfiha wa anta shafi. Wannan in mace ce. In namiji ne kuma ce ishfihi wa anta shafi, la shifaa illa shifaa'uk, shifaa'an la yughadiru saqama. Wannan hadisi Malam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito shi. Hadisi na ƙarshe, Malam Baban Dauda, Abu Dawud kenan, Allah ji kanshi da gafara, shi ya rawaito wannan hadisi ta hanya sahabi da ake kiransa Ibn Abbas, wanda muke zancen shi a fari. Ibn Abbas, yadda Allah tabbata gare shi da mahaifinsa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: من عاد مريضا لم يحضر أجله فقال عنده سبع مرار: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، إلا عافاه الله من ذلك المرض. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ziyarci mara lafiya, duk wanda ya ziyarci mara lafiya, kuma wannan rashin lafiyar tashi ba rashin lafiya ce ba ta mutuwa ba, yani lokacin mutuwa shi bai da rashin lafiya da ake yi wani lokaci kuma a samu lafiya kuma shikenan a wuce gurin. To duk wanda ya ziyarci mara lafiya irin wannan, mai irin wannan halin wanda ba lokacin mutuwar shi wannan rashin lafiya ba ta ajalin shi ce ba, kuma da ya je gurin nashi ya faɗi wannan kalmomi sau bakwai, Allah subhanahu wa ta'ala zai warkar da shi daga wannan cuta da yake ciki. Wasu kalmomi ne wa'annan kalmomi guda bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya faɗe su zai samu lafiya? Su ne: as'alullah al-azim rabbil arsh al-azim an yashfiyak, as'alullah al-azim rabbil arsh al-azim an yashfiyak. So bakwai. An ka ziyarci marasa lafiya ka faɗi wannan addu'a, kuma wannan rashin lafiya tashi ba ta ajali ba ce ba, zai samu lafiya da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma a lokacin da za mu yi ta mu dinga yi a zuciyarmu da cikakken yaƙini da cikakken imani cewa zai samu lafiya in dai wannan cutar ba ta ajali ba ce ba. Haka ya kamata mu kasance, haka ya kamata mu dinga aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu abin da mu sani, ya ba mu ikon aiwatar da abin da muka sani gudun iko. Duk marasa lafiya wanda suke daga cikin musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya abin da ya same su kaffara ce da ɗaukaka game da darajojinsu, ya rabbal alamin. Kuma masu lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cika da imani. Na faɗa abin da na faɗa game da tarjuma wannan hadisai guda uku, inda na yi daidai daga Allah ne subhanahu wa ta'ala, shi ne ya sani ya dacewa da daidai, inda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe kuma daga ni ne kuma daga shaiɗan. Allah mai gafara da ni da ku. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.